إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, mai baiwa da kyauta. Muna roƙonsa ya ƙara mana da baiwansa da kuma kyautansa da rufin asiri da kuma kariya daga dukkan sharruka na duniya da na lahira. Kan labarin khutban yau, insha Allah, hadisi ne guda ɗaya wanda wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Abu Bakrata ya ruwaito, kuma Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin: ma min dhanbin ahra ko kuma ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirati min al-qati'ati ar-rahimi wal baghi, ko kuma min al-baghi wa qati'ati ar-rahim, gwargwadon yadda ruwaya ta zo. Ma'anar hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani zunubi daga cikin zunuban da ‘yan adam ke aikatawa a bayan ƙasa ga baki ɗaya wanda ya fi cancantar Allah maɗaukin sarki ya gaugauta mutum mai wannan aiki a ƙuba a duniya, ƙari akan abin da yake masa tanadi na azaba a lahira, fiye da albaghi wa qati'atur rahim, zalunci da yanke zumunci. Idan ka tsaya ka duba, za ka ga akwai laifuka da yawa, zunubai da yawa wanda ‘yan adam suke aikatawa, ko kuma wanda za ka ce musulmi suke aikatawa, wannan shi ya fi shafar mu. Dukkan zunubin da mutum ya aikata, to azaba ne a kansa, kuma mummunan aiki ne a kansa, kuma bala'i ne babba, Allah ya tsare mu. Amma cikin zunubai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fitar da waɗannan zunuban guda biyu, wanda su suna sanadiyar jawo mutum gaugawar azaba tun a nan duniya, ma'ana ya zama somin taɓi kafin lahira, domin duk azabar da aka yi mutum akan wannan zunubi guda biyu, to an yi mashi ne kawai an ɗanɗana masa, domin abin da aka tanadar masa ko kuma aka yi ajiye masa a lahira na fushin Allah da azabar, to ba a magana. Sai manzon Allah ya ambace su albaghi wa qati'atur rahim, zalunci da kuma yanke zumunci. Albaghi, zalunci nau'i nau'i ne, yana da kashi-kashi da yawa. Akwai zaluntar mutane cikin haƙƙin mutuncinsu, Allah ya tsare mu. Akwai zaluntar su cikin dukiyansu, akwai zaluntar su cikin ga sunan iri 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 daban-daban daban, ko wani haƙƙi nasu wanda yake za ka ga cewa sai dai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsare zai kuɓuta daga ire-iren waɗannan zalunci. Kowa za ka iska cewa yana yi gwargwadon ƙila iyawarsa ko damarsa ko girmansa ko mulkinsa ko kuma wani abu dai wanda ya sanya yake wannan zalunci. To wannan abu yana da ban tsoro ƙwarai da gaske, wanda ke sanadiyar jawo mutum azaba tun a nan duniya kafin zuwa lahira. Yanzu abin da ya shafi zalunci ga dukiyar mutane ba a ma magana, har ma wasu na ganin cewa ma a baka dukiya wadda yake ta wani, ƙila ko ajiya, ko rance, ko wata dai mu'amala, ko sayayya kai, zan je in dawo, ko kuma ƙarshen wata zan baka, ko kaza kaza da sauransu dai gwargwadon yarjejenin da aka yi, kawai sai dai mutum ya ji wani labari, musamman abin da ya shafi harkar dukiya, ko kuma ya zama cewa ƙila sako aka yi mutum, je ka kai ma wani kaza, ko kuma ga abu kaza, ka raba ma wasu wane da wane, sai ya je mai, sai ya je ya ki bayarwa. Ko kuma idan ga adadin da aka ce a bayar, to sai ya kasa, in an kasa kashi 10 sai ya ɗauki kashi 1 sai ya bayar. Sai dai in Allah ya toni asirinsa Daga nan ne abubuwa kuma za su kwaɓe masa. To wannan ke nuna mana irin mummunan aƙiba da zalunci yake da shi. Kowane irin nau'i ne na zalunci, mutum musulmi ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya nisance shi tare da ƙoƙari, tare da addu'a, tare da zama da mutanen kirki waɗanda yake za su ƙarfafa shi kan nisantar duk abin da yake na zalunci, wannan da haka sai ya samu taimako cikin ikon Allah. Amma idan ya zama cewa mutum ma bai ma damu ba, gani yake ma wani wayau ne, wata wayewa ce ya zama cewa mutum yana zaluntar mutane, yana ha'inta su, wani lokacin ma ƙila ya haɗa kai da ƙila jami'an tsaro wanda yake ƙila idan rigima ta ɓalle wajensu za a je, sai dai a je kuma a yi ta wahala, saboda an riga an san shi, ya kai ya kawo, saboda haka nan ba abin da zai same shi. Kuma yana ganin cewa wannan abin daidai ne, kuma hankalinsa kwance, ba abin da ya dame shi, kuma ba wani abin da zai faru. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Matuƙar mutum yana zalunci, komin girman shi, komin ƙarfinsa, ko wane ne shi, to Allah maɗaukin sarki baya barin shi. Zai yiwu Allah maɗaukin sarki ya bashi lokaci, kamar yadda hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah maɗaukin sarki yana yin talala ga azzalimi, yana bashi lokaci, yayi iyakar tsayarsa har sai lokacin da Allah maɗaukin sarki ya damƙe shi, to kuma ya shiga uku. Kuma a wata sura Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ke karkai zaton cewa Allah maɗaukin sarki ya rabkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah yana masu jinkiri ne zuwa wani yini wanda idanuwa suke fitowa ƙuru-ƙuru, wanda daga ganin mutum ka san cewa yana cikin bala'i. Saboda haka in dai ba wannan talalan da Allah maɗaukin sarki ke mutumin da ke azalumi ba, to musiban tana da yawa. In kuma aka yi mai talalan, to aƙuban sai ta zama ta yi yawa ƙwarai da gaske a kansa. Don haka, kar ka ga cewa kana da wata dama, kowace iri ce daman nan, musamman daman da ta shafi mulki, kuma cewa haƙƙin mutane yana hannunka, ya zama sai yanda kai, abin da ka ɗiba, ka ɓoye, kai wane ne, kai wane ne, yadda ka ga dama, kai ta fantamawa, to wannan abin ba ƙaramin musiba ba ce ba. Sannan duk matsayinka kai ma ka duba, in baka da matsayin na mulki, kana da matsayi irin naka, gwargwadon mu'amalan da kake yi da mutane, sawa'un ko a kasuwa, ko a ofis, ko a ina ne, duk abin da kasancewa zalunci ne kan dukiyar jama'a, ko kan jikinsu ta hanyar duka ko wani abin da ya kama da haka, ko kan mutuncinsu, Allah maɗaukin sarki ya mana afuwa, ko kan kowace hanya ce dai, to mutum ya tabbatar da cewa yana bakin ƙoƙarinsa wajen nisantar duk abin da ya san cewa zalunci ne ga wani, kuma yana addu'a Allah maɗaukin sarki ya raba shi da zaluntar wani saboda mummunan abu ne. Allah baya barin wannan zunubin har a ce sai an je lahira, Allah yana yin gaugawa. Babu zunubi, in ji manzon sallallahu alaihi wasallam, ahara ko kuma ajdaru an yu'ajjila Allah li sahibihi al'uqubata fi dunya, na cewa Allah ya gaggauta ma mai wannan zunubin azaba a nan duniya, ma'a ma yadakhiru lahu, tare da kuma abin da Allah madaukin sarki yake mai tanadi yana ajiye masa a ranar alkiyama fiye da mai az-zulmu wa qati'atur rahim, zalunci da abin da yanke zumunta. Yanzu kuma zaka iske cewa wasu, Allah ya sawaka, akan haka rayuwar take, akan haka ake samun kuɗin shiga, a haka ake ciyar da iyalai, a haka ake yin kowace hidima, kuma ana jin cewa hani'an mari'an, hankali kwance, mutum yana ganin cewa babu wata matsala. Kai, wannan abun akwai musiba a cikinsa. Har ya zama cewa mutum ya san cewa hanyarsa da yake rayuwa a kai, yake ciyar da iyalansa, yake wane ne, zalunci ne, ta hanyar zaluntar bayan Allah, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar wane ne fashi da mukami, ko ta hanyar ko menene ne dai wanda mutum ya san cewa zalunci ne.
To wannan gaskiya mutum ya ƙoƙari ya tuba, ya roƙi Allah maɗaukin sarki afuwa bayan ya mayar da abin da ya cuci mutane da shi. Domin a irin wannan yanayin tuba tana buƙatar cewa mai aikata wannan zunubin ya mayar da abin da ya yi na zalunci ga mutane. Domin Allah maɗaukin sarki ba zai yafe haƙƙin wani ɗan adam ba sai mutum ya je ya mayar ko kuma ya roƙe shi ya yafe mashi. To irin waɗannan zalunce-zaluncen sun yawa, sun yawa ƙwarai da gaske, kuma ba maganar cewa ma mutum ya tunanin cewa ya nemi yafiya ko kuma ya mayar ko kuma ya wani abu mai kama da haka. In dai an yi an yi, kuma ba maganar dawowa, sai dai a ci gaba da shiga, a ci gaba da shiga, a ci gaba da shiga cikin irin wannan mummunan hali. Sannan zunubi na biyu shine qati'atur rahim, yanke zumunta, wanda shi ma wannan babban zunubi ne wanda da yawa daga cikin al'umma musulmi an fada cikin wannan musiba, cikin wannan bala'i. Mutum za ka ga cewa ƙila Allah maɗaukin sarki ya rufa mai asiri gwargwadon hali, ƙila yana zaune a wani birni daga cikin birane, yana da hali gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki ya bashi, amma wani ɗan uwansa ko wata ‘yar uwansa ba ta isa ta kusance shi ba. Ko kuma akwai wata buƙata wadda ta shafi harkar zumunta, a ce to ai mawa magana, sa'an nan a samu biyan buƙata, ba za a samu ba. Ko kuma kai ƙila ma wani abu ya faru wanda yake ya kamata ya tafi ya je ya jaje ko kuma ya ba da taimako, ba zai je ba. Ko kuma iyalin sai kamata a ce bayan shi kansa ya je ya tura iyalin shi a je a yi zumunci, a majuna jaje, a taya juna murna, ba zai je ba. Ga baki ɗaya ya rufe ƙofa kaf, babu wanda ke iya isuwa gare shi. Kuma duk abin da ya shafi harkar ‘yan uwansa ba abin da ya dame shi, ya yanke da su, yankewa iri-iri shi ma. Yadda Allah maɗaukin sarki ya ba da hanyoyi yanzu na sadar da zumunci masu sauƙi, ta yadda yake in ka so magana da ɗan uwanka ko ina yake, kusan ko ina a duniya, za ka iya magana da shi a waya, ka gaishe shi ya gaishe ka. Kuma in ka so taimaka masa ko ina yake, shi ma cikin sauƙi za ka iya taimaka masa da saƙo, da kuɗi, da wane ne da sauransu. Duka waɗannan Allah maɗaukin sarki ya kawo abin da ya kawo sauƙinsu. Sa'an nan idan tafiya ce ta kama wanda mutum zai kama hanya ya tafi, shi ma Allah ya kawo sauƙinsa saboda yanayin abubuwan hawa da yawa iri-iri waɗanda mutum zai hau ya je ya yi ziyara ko kuma ya taya murna ko wani abin da ya kama da haka a cikin ‘yan uwa. Amma za ka iske a yanzu abubuwa sun kai yadda suka kai, mutum tsakaninsa da ɗan uwansa ko ‘yar uwansa shaƙiƙiya, matuƙan shi dai yana da wani abu, to babu wanda ya isa ya kusance shi. Babu. Saboda haka harkar sa yake yi, su ma kansu ‘yan uwan ba sa ma kulawa da shi, ba sa ma lissafi da shi a cikin al'ummansu kwata-kwata, saboda an san ya riga ya ɗauki wata hanya. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa muna ƙoƙari ‘yan uwanmu a duk inda suke muna sadar da zumuncinsu, ko da ta hanyar me, ta hanyar gaisuwa ne, ko da ta hanyar tura text message ne, ko da ta hanyar kira a waya ka gaishe su. Lokacin da aka samu hali a je a yi ziyara, lokacin da aka samu hali a tura masu wani abu, sawa'un sun ce suna da buƙata ko ba su da buƙata, kai dai kana da hali ka taimaka ka yi naka. Saboda bala'in da ke tare da yanke zumunci babban musiba ne, saboda Allah maɗaukin sarki ya tsago sunan zumunta daga sunansa Ar-Rahim. Saboda haka ya ce wanda ya sadar da ita shi zai sadar da shi zuwa rahamarsa, wanda ya yanke ta kuma Allah maɗaukin sarki zai yanke shi daga rahamarsa. Shi yasa tun lokacin da aka sauko da zumunta a bayan ƙasa ta yi koke, ta kai ƙara zuwa ga Allah maɗaukin sarki cewa za ta je duniya a yayyanke ta. Sai manzo sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ba ta haƙuri, ya ce bai ishe ki ba cewa duk wanda ya sadar da ke zan sadar da shi da rahamata, wanda kuma duk ya yanke ki zan yanke shi daga rahamata ta ce yayi. To haka abin yake har duniya ta tashi. Duk wani wanda kake da zumunta da shi kai ƙoƙari ka ga cewa kana sadar da zumuntar nan gwargwadon hali.
Ko da ta hanyar gaisuwa ne gwargwadon matsayinka. Kila baka da abin da zaka bayar, amma aƙalla kana da me? Kana da baki da zaka yi magana. Kila kana da naira 10 wanda zaka yi waya, ko naira 20 zaka yi waya, kuna lafiya, ya kaza ya kaza, a ce muna lafiya. Kila kana da halin da zaka yi tafiya. Kila kana ga sunan dai hanyoyi da yawa. Sa'an nan a dinga baiwa juna haƙuri da kuma uzuri, musamman yanayin da aka samu a ciki. Kai kada a ɗora ma abin da baka iyawa, su kuma kada ka takaita wajen taimaka musu ga abin da kasancewa kana iyawa. Saboda harkar nan yadda take, kamar yadda Bahaushe ya ce, in baka yi sharan gona ba, za ka yi me na kasuwa. Ko da mutum ya ƙi taimaka ma iyalansa, abin da ‘'yan uwansa, to wallahi akwai wasu ‘'yan duniyan wanda yake za su ci dukiyan tasa, yana so, bai so, ya yadda, bai yadda ba, ya sani, bai sani ba, kuma ba godiya ba komai. Sa'annan kuma ya je ya fuskanci hisabi wajen Allah maɗaukin sarki akan abin nan ‘'yan uwansa da ya abin nan ya ƙyale ba tare da kula su ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga waɗannan zunubai, musamman guda biyun nan da kuma sauran zunubai waɗanda ke fusata Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ba mu ikon tuba da gyara ayyukanmu. Allah maɗaukin sarki kuma ya mana rahama ya karɓi tubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.